NDC ta fi kowace jam'iyya haɓaka a tarayyar Najeriya daga kafa ta zuwa yau.
Har da jam'iyyar ADC?
Duka jam'iyyu, duka. NDC ƙarshen Disamba aka kafa ta. Yau watanta na 8 take ciki da kafuwa ma haihuwarta baki ɗaya. Amma tana cikin ukun farko yanzu da ake magana. Ya ishe ka ishara, cikin ƙasa da wata 8, kuma yanzu muna da wata 6 zuwa zaɓe. Ku sa ido ku yi kallo. Wannan jam'iyyar za ta kafa gwamnatin tarayyar Najeriya bi iznillahi ta'ala. Al'amarin Allah ke yi, kuma yanda ya yi haka za a yi, ko ana so ko ba a so. Maganar ba ta wake da ɗan sanda, wake da jami'an tsaro na farin kaya, wake da sojan sama ko na ƙasa ko na ruwa, ko wake da civil defense, ko kowanne ma ɓangare na cibiyoyin tsaro ba. Maganar ita ce me mutane suke ciki yanzu. Suna cikin akuba, suna cikin talauci, suna cikin yunwa, suna cikin rashin sanin tabbas, suna cikin zulumi mai tsanani. Yanzu me kake tunani akan talakan Zamfara? Me kake tunani akan talakan da ke Kebbi? Me kake tunani akan talakan da ke Sokoto ko Katsina? Baran ma talakan da ke Borno ko Yobe. So muna sa ran za mu ci zaɓe fes katakau a wannan ƙasar insha Allahu ta'ala. Ba zancen shekara nawa ne da kafa jam'iyyar ba. Zancen me ta zo da shi ne, me za ta yi.
To, Your Excellency, kamar yadda na tambaya, akwai jam'iyyar ku ta NDC, sabuwar jam'iyya ce, kuma ba ta da ɗan takarar gwamna ma a yanzu za a iya cewa mai ci. Kusan duka ɗan takarkarin gwamnan da suke jihar Najeriya gaba ɗaya sun tafi jam'iyyar APC, kusan su suka fi yawa. Kana ganin idan lokacin zaɓe a shekara ta 2027 za ku iya karɓar mulki daga hannun APC, duba da ganin cewa suna da jami'an tsaro, hatta shugaban ƙasa nasu ne?
Me zai hana? Mu da muka yi NNPP, ba ta da kowa, ba ta da komi, ba a ma santa ba. Cikin ƙasa da wata 10 muka kawo ta, aka santa, aka karɓe ta. Kuma muka ci gwamnati. Yanzu mu ne da gwamnati, ko mun kafa gwamnati har zuwa shekara 3. Ni na yi mataimakin gwamna, Abba ya yi gwamna. Muna da 'yan majalisu 18 da aka zaɓa ƙarƙashin wannan tutar na tarayya. Muna da 'yan majalisar jiha 27 da aka zaɓe su ƙarƙashin tutar NNPP, wacce ba a santa ba, ba ta da kowa kuma. Saboda haka yanzu NDC ta zo, ai mu ne dai. Kuma idan a tarayyar Najeriya kake magana, za ka yi mamaki. NDC ta fi kowace jam'iyya haɓaka a tarayyar Najeriya daga kafa ta zuwa yau.
Har da jam'iyyar ADC?
Duka jam'iyyu, duka. NDC ƙarshen Disamba aka kafa ta. Yau watanta na 8 take ciki da kafuwa ma haihuwarta baki ɗaya. Amma tana cikin ukun farko yanzu da ake magana. Ya ishe ka ishara, cikin ƙasa da wata 8, kuma yanzu muna da wata 6 zuwa zaɓe. Ku sa ido ku yi kallo. Wannan jam'iyyar za ta kafa gwamnatin tarayyar Najeriya bi iznillahi ta'ala. Al'amarin Allah ke yi, kuma yanda ya yi haka za a yi, ko ana so ko ba a so. Maganar ba ta wake da ɗan sanda, wake da jami'an tsaro na farin kaya, wake da sojan sama ko na ƙasa ko na ruwa, ko wake da civil defense, ko kowanne ma ɓangare na cibiyoyin tsaro ba. Maganar ita ce me mutane suke ciki yanzu. Suna cikin akuba, suna cikin talauci, suna cikin yunwa, suna cikin rashin sanin tabbas, suna cikin zulumi mai tsanani. Yanzu me kake tunani akan talakan Zamfara? Me kake tunani akan talakan da ke Kebbi? Me kake tunani akan talakan da ke Sokoto ko Katsina? Baran ma talakan da ke Borno ko Yobe.
Ka tafi nan ma har ka ce Gombe, har ka ce Adamawa. Na Taraba ba ma a jin ɗuriya, mutane ake kisa ba ƙaidi cikin dazuka. Dubi irin abin da ke faruwa a Plateau, dubi irin abin da ke faruwa a Kaduna da Niger, dubi abin da ake yi a Benue. 'Yan Najeriya duk ba sa jin wani a jikinsu? Duka suna ji. Nawa kake sayan litan mai yanzu? Ka zuba a mota ko wani ya zuba, ka shiga ka biya shi kuɗin haya. Rayuwar ta kai matuƙa, tsananin ya kai tsanani. Mutane ceto suke buƙata, kuma suna ganinsa, suna hango shi a kan Obi da Kwankwaso. Suna kallon irin hasken da ke cikin jam'iyyar NDC. Saboda haka maganar wa yake da kaza ko bai da kaza, mu ba ita ce a gabanmu ba. Mu su waye, me muka zo da shi, me ya tanadin mu ga al'ummar tarayyar Najeriya, kuma me ya fahimtar mu da halin da talakan Najeriya yake ciki, ko Bayarabe ne shi, ko Inyamuri ne shi, ko Bahaushe ne shi, ko Bafulatani, ko Babarbare, ko Banufe, ko Shakiri, ko Ijo, me suke ciki? Waye ya fi wani wata dama ko jin daɗin rayuwa? In ka je ƙasar Yarabawa, daɗin babu shi. Gurare da yawa da aka san ana harkoki, ana faca-faca, babu, sun bushe. Ka tafi ƙasar Inyamurai, ka taya tumatir ƙwaya ɗaya ka ji kuɗinsa. Ina ne wani abu yake gara? Talakan Katsina ko na Sokoto ko na Kebbi ko na Zamfara, noman ma ya tafi ya noma abin da zai noma, sai ya biya bandit kuɗi, kuma gwamnati tana kallo. In kuma ya gama, sai ya biya bandit sun kuɗi zai je ya ɗauko. In sun gama ɗibar su ma abin da suke so a cikin kayansa, kuma gwamnati tana kallo. Kuma an yi bara, an yi bara wancan, bara wancan ma haka aka yi. Sannan duk sanda aka ga dama a shigo garinku a kashe wanda ake so, bai san me yasa a kashe shi ba. Shi ma wanda ya zo kashe shi, in ka tsaya ka riƙe shi ka ce ya faɗa tsakaninsa da Allah mai wannan ya masa, ba zai iya gaya maka ba. A tozarta shi, a tozarta iyalinsa, a yi fasikanci da su a gabansa, kuma a ƙone ragowar abin da ba zai ɗauku ba. In sun ɗauka bandit sun abin da ba zai ɗauku ba, su ƙone shi a gidan. In ba ya sa ma su banka wa gidan wuta. To duka talaka a wata ƙasar ake yi, a nan ake yi. Mu yanzu nan 'yan kamayan nan da shauran guraren su Lakwaya, su mai nika da ake ta kaiwa hari, shi talakan bai san kansa ba ne? Bai san abin da ya kamata ya yi ba ne? Ai ya sani. So wannan ma sai ka tafi kana hakilan cewa kar ka yi kaza, yi kaza. Waɗanda suka zira ido yake ta nan, gwamnatin Kano ma cewa ce za ta sayi drones.
Saboda 'yan ta'adda?
Saboda 'yan ta'adda. To ina drones sun suke? Tunda aka yi zancen a can aka bar shi. Sun manta ma sun yi zancen. Ƙila yanzu sun ga wannan interview su tuno sun yi mutane alkawarin za su sai drones, za a ba security su dinga bin sawun abin da ake yi. Tunda aka je aka yi wannan bikin na kallon halin da suka shiga ciki, shikenan an gama. To mu nan Kano ma kenan da ake ganin mu ne zaune lafiya. Ga ta ta fara kama, ta fara wutar ta rashin tsaro ta fara kama cunar riganmu. So duka waɗannan abubuwa, abubuwa ne da suke buƙatar kulawa, kuma ba kulawar kuma al'umma suna kallo, suna kuma ji a jikinsu. Kuma marigayi Janar Buhari dama ya taɓa faɗa, jiki magayi. So muna sa ran za mu ci zaɓe fes katakau a wannan ƙasar insha Allahu ta'ala. Ba zancen shekara nawa ne da kafa jam'iyyar ba, zancen me ta zo da shi ne, me za ta yi.